Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu. A yau ne aka sami labarin yadda aka kwakkwashe kadarorin Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu dai, bayan da aka samu gwamnatin Kano ta cire shi daga mulkin jihar Kano. Kowa ya sani dai da cewar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi mutum ne mai son ƙawa da yawa. Sabida haka ne ma ta sa ya sai motoci masu kyau na alfarma masu kyau. Ya gyara fadar Kano, fadojin da suke cikin fadar gidan Sarkin Kano, ya yi musu ƙawa inda suka yi kyau suka fito ɗas. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu dai kowa ya sani mutum ne mai yawan kwalliya da yawan dawakai da kuma sirduna wanda ake sawa dawakan da kuma kayan da ake sawa dawakan su ma na ƙawa ne na kwalliya. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi kowa ya sani da cewar mutum ne mai ilimi, mai ƙoƙarin neman ilimin kuma ya ci gaba da daɗawa. Kuma mutum ne wanda yake yana da ilimi, wanda yake yawan duba littattafai kuma yana yin rubuce-rubuce, yana yin littattafai da yawa. Wato akwai wani labirari da yake da shi a cikin gidan sarauta. Wannan labiraren ya tattara littattafai da yawa wanda aka yi maganar cewar wannan labiraren yana da littattafai aƙalla sama da 42,000. Bayan da aka ce ga shi gwamnati ta zo an fita da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi daga cikin gidan sarautar Kano, kawai sai jama'a suka saka wawa a kan waƴannan littattafan nasa, aka rinƙa kwashe su, aka rinƙa kwashe su. Sai dai an sami wasu daga cikin fadawan inda suka tattare wasu littattafan suka ajiye su. Babban abin takaici, a cikin irin wannan littattafan akwai littattafan da yake tun yana ɗan makaranta ya ajiye su, amma a yanzu duk an bi an kwashe waƴannan littattafan. Ya ji takaicin kwashe waƴannan littattafai, kasancewar littattafan su suka fi damunsa ma. Amma bayan littattafan an kwashe masa kayayyaki da yawa kamar irin su takalma, an kwashe masa su alkyabba, an kwashe masa su rawuna, an kwashe masa su, sannan da motoci da ya siya nashi na ƙashin kansa duk sun daddaka musu wawa an kwakkwashe su irin waƴannan motocin. Sai dai shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi bayanin cewar lallai a ɗauke masa wani siddi guda ɗaya, wanda shi wannan siddin ya gaje shi ne shi ma ga mahaifinsa. Shi ma mahaifinsa ya gaje shi ne daga mahaifinsa Sarki Sunusi. Shi ma Sarkin Sunusi ya gaji wannan siddi ne na doki daga Sarki Abbas. Shi ma Sarki Abbas ya gaje shi, gadon gado ne dai wannan. Ya ce shi ma lallai a ɗauke masa. Sai kuma maganar da ya yi na cewar lallai a ɗauke masa wata takobi, ita ma tana nan, wacce ita ma wannan takobin tana da ɗimbin tarihi, inda ya ce lallai a ɗauke masa wannan takobin, lallai a ɗauke masa ita. Aka ɗauke masa wannan takobin. Ya ce ya yi takaici game da yanda ya kasance an kwashe littattafan nan, ba lallai ne wasu su mora ba. Ya so a bar su sarkin da ya shiga na yanzu, wato Sarki Aminu Ado Bayero, ya gaje su. Da kuma wasu riguna alkyabba alkyabba na alfarma, ya so a ce su ma duk an babbar masa ya gaje su ya rinƙa sakawa. Da dawakai wanda suke na hawa ne su ma da sauransu, ya so a ce an babbar masa. Yanzu dai abubuwan da aka bar masa, masu gadin wajen sun yi bayanin cewar an samu wasu littattafan dai, amma dai lallai an daka wawa inda aka kwakkwashe wasu littattafan, aka ɗibe masa motocinsa da ya shiga ya siya wanda suke na ƙashin kansa. Kasancewar sarki mutum ne mai son shiga ta alfarma, abubuwan da aka yi a gidan nan abubuwa ne na ƙawa na tsada, amma duk wani abu da zai ɗan ɗaɗɗauku to fa lallai an sa hannu an ɗauke shi. Masu gadin sun bayyana cewar Falaki mai murabus ya bayyana cewar Lallai an daka wa kayan wawa, an kwakkwashe wasu, su ma sun yi ƙoƙari sun kwashi wasu don sabida su ɓoye masa. Ya so a ce sarkin duk da zai zo ya hau ya gaji wannan laburaren kuma a dinga amfani da kayan ilimin da aka saka a ciki. Amma sai dai kash, mutane sun riga sun yi hanzari sun kwakwakushe abubuwa da yawa kafin nan aka ankara. Sabida haka sarki ya yi takaici, sarki mai murabus, da wannan abu da ya faru. Kasancewar ana cire shi aka daka wawa kayan aka kwashe su ba tare da tunanin a su waye za su mora, su waye za su yi amfani da wannan kayayyakin ba. Wannan shi ne yanda ta kasance da fadar sarkin Kano da kuma laburarensa. Laburaren, ana maganar laburaren ya kai guda uku, amma dai duk an bi an kwakkwashe littattafan, in banda dai wanda su falaki suka yi ƙoƙarin suka kwashe suka ɗan adana su, amma duk an bi an kwakkwashe wa'innan abubuwan, babu wani maganar wani ya zo ya hau ya gaje su a samu sake ci gaba. Sarkin Kano dai ya kawo abin da ake cewa ci gaba a masarautar nan a cikin yanayi na musulunci. Muna godiya da wannan kallo da kuke da subscribing, mun gode.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.